Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 19. Su Mami har da Dadi suka fito domin zuwa airport. Ammar wanda ya sha kyau cikin ƙananan kaya, fuskarsa ɗaure ko haƙorinsa ba ka gani. Haka suka shiga mota suka nufi airport su jira mintunan da ya rage ya tashi. Kiran fasinja aka fara yi har aka zo gun su Ammar. Kallon Dadi ya yi da Mami, "Zan wuce Dadi." Ammar ba ta da kowa garin Lagos, don Allah ka kula da matarka, na baka amanar Khadija. Ammar, Allah ya kiyaye, kada ka cutar da ita. Mami ce mai magana, zuwa ta yi ta haɗa hannun Ammar da Dije. Ammar, ka kula da ita, ka ga ba ta taɓa shiga jirgi ba, ka bi ta a hankali don Allah. Ammar wani shock ya ji, amma daurewa ya ja ta suka nufi jirgi. Tana yi tana waiwayen Mami da Dadi da Fatima, har suka ida shigewa jirgi. Suna shiga ya cire hannunsa, "Bagidajiya 'yar ƙauye, stupid girl." Tsaki ya ja ya zaunar da ita da ƙarfi kusa da kujerar da ya zauna. Ba a jima ba jirgi ya fara lulawa a sararin samaniya. A hankali ya nufi Lagos. Jirgi yana fara tashi Dije daddafa kujerar da take sama ta yi domin ji ta yi za ta faɗo. Ga wani ƙugi da ta ji yana yi, fashewa ta yi da kuka tare da fara addu'ar duk da ta zo bakinta. Ammar kallon ta ya ganin yacce idanuwan mutane suke kallon su, jawo ta ya yi da ƙarfi har kanta yana karo da kujera. Da Allah ki yi wa mutane shiru, baƙauyar banza, kin ja idanuwan mutane duk sun dawo kanmu. Wallahi Dadi ya haɗo ni da bala'i. Wai wannan zan kira matata. Saka mata belt ɗin ya yi sannan ya zauna. Jirgi yana ida tashi sai ga Dije kuka ta fashe da shi tare da sakin wata ƙara. Ammar gani ya yi kawai ta langaɓar da kanta ta some. Ammar cikin tsoro ya jawo ta kusa da shi, robar ruwan da ke kusa da shi ya kwarara mata a fuska. A firgice ta tashi. Doctors ɗin cikin jirgin suka nufo gun Dije, Ammar dakatar da su ya tare da yi musu magana da Turanci, saboda Turawa ne ba su jin Hausa ko kaɗan. Ce musu ya yi su je kawai, ta farfaɗo, ba wani matsala. Dije da sauri ta miƙe ganin ta bisa kafaɗar Ammar. Ammar ɗan matsowa ya kawai, "Kin ja mutane kallon mu kawai suke yi. Harka da baƙauyen mutum sai a zata sato ki na yi." Shigar da ita a ƙirjinsa ya yi, shiru Dije kawai ta yi gabanta yana faɗuwa. Ga tsoron jirgin da take, ga tsoron Ammar da ke danƙare ga ranta. Ga faɗuwar gaban yacce za ta tunkari Lagos ba ta san kowa ba. A haka wani nannauyan barci ya ɗauke ta a ƙirjin Ammar, wanda ya shigar da ita. Ammar saukar numfashi ya ji, dubawa ya ga bacci ne ya ɗauke ta. Tsaki ya ja tare da ƙara kallon ta. Ya rasa dalilin da ya sa kawai bai gajiya da kallon fuskar Dije. Tun da ya diro Kano, kawai yana sha'awar ya kalle ta. Ziririn hancinta da ɗan mitsitsin bakinta ya ƙura ma ido. Muryarta ya ji ana tambayar shi akwai abin da yake buƙata. Girgiza kai ya yi, wucewa ta yi. Ammar gyara ma Dije kwanciya ya yi, tare da jan wani tsaki ya rintsa idonsa yana tunanin wace magana zai je ma Fina a kan Dije. Wace ce ita a gare shi? Tuno da mafarkin da ya yi, da sauri ya buɗe idonsa tare da dafa kansa yana tunanin abin da zai ce ma Fina da shi, domin ko kiranta ya kasa yi saboda tashin hankali. Mami sai da ta ga tashin jirgin su Ammar ajiyar zuciya ta saki. Wani tausayin Dije yana kwaranyar mata a zuciya. Ta san Ammar yadda ya amshi auren nan, ta yaya zai riƙe Dije a matsayin matarsa ta aure ne ga matar shi wacce ba ta da ladabi ko kaɗan. Naja'atu, tunanin me kike ne? Mu je mana. Ajiyar zuciya ta yi, "Dadin Ammar, ina tunanin rayuwar da Khadija za ta yi ne hannun Ammar. Kana kallon yadda ya nuna ba shi ra'ayin auren nan fa, ga shi ba kowa gare ta a Lagos ba balle ta dinga ganinsa tana jin daɗi. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru kin ji. Ki daina wannan tunanin, Ammar zai kula da ita sosai, ku zo mu je Fatima." Mota suka nufa suka shiga suka tafi. Mami da Fatima zuciyoyinsu cike da kewar Dije. Murtala Muhammad International Airport. A hankali jirgi ya fara saukowa har ya sauka inda yake daidai wajensa. Bayan ɗan wani lokaci fasinja suka fara fitowa. Ammar kuwa idon shi ya maido ga Dije da ke barcinta har yanzu, bai san ta farka ba ne kawai lamo ta yi. Dije wani rankwashi ta ji a kanta. Zabura ta yi za ta miƙe, kasawa ta yi saboda belt ɗin da ke jikinta. Waigowa ta yi ta ga Ammar ne ya sakar mata rankwashi a tsakiyar kanta. Duƙar da kanta ƙasa ta yi kawai. Sai ki taso mu je, kuma wa kika aje zai ɗaukar miki trolley ɗin? Ammar ɗaukar 'yar ƙaramar jakarsa ya yi gaba. Dije da sauri ta ja trolley ɗin tana jefa ƙafarta inda ta ga Ammar ya saka tashi.
Ammar ya san za ta iya ƙara ba shi kunya gaban mutane. Tsayawa ya yi tare da yi mata magana cikin fushi. "Wallahi ina takaicin jerawa da ke bare a ce mu san juna da ke, ai sai a yi min dariya." "Ka yi haƙuri ya Ammar." Wurga mata harara ya yi. "Wane haƙuri bacin an riga an cuce ni, za a haddasa min tashin hankali." Fisgo ta ya yi suka ida saukowa, wani gefe ya koma, fiddo wayarsa ya yi ya danna lambar John direba ɗin ofis ɗinsu, ya zo ya ɗauke su a airport. Hango Dije ya yi ta haɗa kanta da trolley, wani tunani kawai ya ɗarsu cikin ransa. Murmushi ya yi wanda tun da Daddy ya sanar da shi aurensa da Dije bai yi ba. Nufar inda Dije take ya yi. Inda ta haɗa kanta da trolley ɗin kayanta. Tsawar Ammar ya sa ta ɗago cikin firgita, ganin yadda Ammar ya haɗa fuska, "Ke miƙe tsaye." Da sauri Dije ta miƙe tsaye, Ammar kallon ta ya yi daga samanta har ƙasanta, tana shirye ne cikin wani lace dark blue mai yarfin stone manya, ga mayafinta light blue, inda kanta ya sha wani ɗaurin kallabi da Fatima ta yi mata. Ga tulin gashinta wanda yake cunkushe kamar ta yi a cuci maza. Ammar maganar zuci ya fara. Anya na tafi da ita hakan Queen za ta yarda da abin da zan faɗa mata ko kuwa? Ammar buɗe trolley ɗin kayan Dije ya yi, wani fitinannen ƙamshi ne ya bugi hancin har sai da ya lumshe idonsa. Wata atamfa ya ɗauko riga da zani ya ɗauko ya miƙa ma Dije. Kallon shi ta yi tare da amsar kayan cikin kyarma murya ta fara magana. "Ya Ammar, me zan yi da kaya?" Nuna mata wani ɗaki ya yi cikin ɗaure fuska, "Ki shiga nan ɗakin ki canzo wannan tufafin na jikinki." Dije nufar ɗakin ta yi ta canzo kayan ta fito riƙe da wanda ta cire ta fito. Ammar kallon ta ya yi, ganin ya yi kwata-kwata ba ta yi kama da yadda yake so ba. Tsaki ya ja tare da ɗauko wasu kayan ya miƙa ma Dije. Sai da Dije ta saka kaya sun kusa kala biyar sannan Ammar ya bar ta da wata atamfa wadda rigar ta ɗan yi mata sai zani ta ɗaura. Ta ɗaura kallabin kawai ta fito, lulluɓe da mayafin lace ɗin wadda kwata-kwata bai yi matching da atamfar ba. Ammar kallon ta yayi ya kau da fuska, komawa ta yi ta zauna tana tunani me kuma yake shirin shirya ma rayuwarta ne da zai sa ta ta canza kayan da ta taho da su daga gida. A haka ta dinga tunani, Ammar kiran John ne ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya yi ya kwatanta mishi inda yake, ba da jimawa ba motar ta silalo ta tsaya kusa da su. Ammar buɗe motar John ya yi ya fito ya iso wajen Ammar. Rusunawa ya yi, "Sir, tafiya kai ashe?" "Eh, na je gida na yi 2 days ne." John ya ƙara buɗe baki zai yi magana Ammar ya dakatar da shi, "Ba na son surutu. Mu je." John amsar jakar hannun Ammar ya yi suka nufi mota. Dije tana tsaye ta sadaƙar Ammar tafiya zai yi ya bar ta, muryar shi ta ji. "In kin ga dama ki zo mu je ko na yi tafiya ta na bar ki a nan." "Shi kenan." John mai da idonsa ya ga Dije da ke tahowa, "Wow, beautiful girl. Indian sir, wannan Baturiya ce ko?" Ammar shiru ya yi ya ƙyale sa, John ya ƙara buɗe baki zai yi magana. Tsawar Ammar ya ji, "Shut up, John." Firgita ya yi saboda bai taɓa ganin ogansa cikin wannan yanayin ba na fushi. "Sorry sir." Dije ita kanta ta tsorata da wannan tsawar. Duk ba ita aka yi ma ita ba. Juyowa ya yi wajen Dije ya daka mata tsawa. "Za ki shiga mu je, stupid jaka." Buɗe baya ta buɗe ta shiga, John ya ja suka bar airport ɗin. Sun fara tafiya ne John ya juyo, "Sir, ina muka nufa?" "My house." Juyo akalar motar tashi ya zuwa gidan Ammar. Motar ta yi shiru sai ka ce babu alamun mutane a cikinta. Ammar gabansa sai faɗuwa yake, domin yana tsoron tunkarar Queen ɗinsa duk da abin da ya shirya cikin ransa, ita ma haka daga ɓangaren Dije, faɗuwar gaba ne fal. Tana tunanin shiga gidan Ammar da sunan matar shi. Kowannensu ya yi nisa har mai gadi ya buɗe gate suka shiga, sai da John ya ce, "Yallaɓai, mun iso," sannan Ammar ya dawo daga tunanin da ya tafi. Buɗe murfin mota ya yi ya fita kawai ya nufi cikin gida. Ko ta kan Dije bai bi ba. John bin sa da jakarsa ya yi, dawowa ya iske Dije tana ƙoƙarin jan trolleyn kayanta. "A madam, bari na taimaka miki, na ga ba ki iyawa." Dije murmushi ta yi masa, "Kar ka damu, zan iya shiga da shi." "Anya madam bai yi miki nauyi ba?" Gyaɗa mishi kai ta yi. "To beautiful, amma ke Baturiya ce ko Indiya ko kuma kina Musulmai nan farare masu kyau?" Dariya Dije ta yi ta gane Larabawa yake nufi. John waige ya fara yi, "Sorry madam, kada oga ya ji ni, sai an jima." John mota ya shiga ya bar harabar gidan. Dije tsaye ta yi ba ta shiga ba. Tana tsoron kada ta shiga ciki kuma ta sake wani laifi gun Ammar. Ammar tun da ya shiga ya ji falo ga kayan kallo suna yi, amma matar gidan ba ta nan, samun kujera ya yi ya zauna, tare da dafa kansa. Tuno da Dije ya yi ba ta shigo ba, tsaki ya ja mai ƙarfi. Tashi ya yi ya fito harabar gidan. Hango ta ya yi zaune bisa trolley ɗin, hawaye na tsiyaya bisa fuskarta.
Wai ke wace irin 'yar ƙauye ce, wace irin banza ce da za ki nemi waje ki zauna? In buƙatar tafiya kike a buɗe miki gate ki fita bagidajiya, za ki taso ki biyo ni ko sai na yi bal da ke idiot. Ka yi haƙuri. Shut up, na ƙara jin bakinki ya ambaci haƙuri. Dama wanda aka cuta shi ake ba haƙuri, kuma kashedi zan miki na ƙarshe. Duk abin da na ce kika nuna ba haka ba wallahi sai na ɓalla ki. Juyowa ya shiga ciki, Dije ta biyo bayansa suka nufo cikin falo. Samun kujera ta yi nesa da shi ta zauna, takun takalma ta ji ƙwas-ƙwas. Mai da hankalinta ta yi gun da ta ji takun takalmar. Sanye take cikin wani crazy ɗin wando blue sai wata body hug yellow mai gajeren hannu. Ga uban ciki da ya turo gabanta, fuska sai ƙyalli take, an ci uban kwalliya. Ƙara da ta yi ya dawo da ita tunani. Surprise my Ammar. Tashi ya yi ya nufo gunta, runguma juna suka yi da sauri Dije ta kau da fuskarta daga barin kallon su. Miss you so much my queen. Me too my Ammar. Me yasa ka yi surprise ɗina? Na kira na ji switch off ne queen. Wallahi my Ammar na yi kewarka sosai. House girl ɗin da na ɗauko gun Mama Talatu babu abin da ta iya. Ga ka yanzu ka dawo sai na sallame ta ta yi tafiyarta kawai. Kar ki damu queen, Mami ta ba da wata house girl ɗin a kawo miki saboda ta ga cikinki ya yi nauyi. Bacin haka aikin gida ya yi miki yawa ba kya iyawa, ta ce na taho da ita, an kawo ta daga ƙauye ne. Fina canza fuska ta yi ta kalli Ammar. Ammar kawar da fuska ya yi saboda wani kallo ne ya ga Fina tana mishi. Fina yamutsa fuska ta yi, 'yar aiki maminka ta ba da ka taho min da ita daga Kano zuwa Lagos, tun can ban yi ta ba sai yanzu, anya ba wata ƙullalliyar maminka za ta ƙulla min ba. Ammar ya ji haushin yadda Fina ke faɗa wa maminsa magana, amma kasa nuna mata ya yi. Haba my queen, ki daina faɗin haka mana, mami tana tausayin ki ne shi ya sa. Tun da na je take min maganar ki. Fina kallon shi ta yi, ina house girl ɗin, ga ta can a kujera. Fina kallon inda Dije take kanta yana sunkuye tana wasa da zoben hannunta. Mu je na ganta. Haka suka tunkaro Fina tana jikin Ammar suka tunkari inda Fina take bisa kujera. Takun takalman Fina Dije ta jiyo kusa da ita. Gabanta ya yanke ya faɗi. Muryar Fina ta ji bisa kanta, wannan ce 'yar aikin da maminka ta ba da ka taho min da ita? Da sauri Dije ta ɗago fuska ta kalli Fina jin ta kira ta da 'yar aiki. Suna haɗa ido Fina ji ta yi gabanta ya yi mummunar faɗuwa sanadiyyar haɗa idon da suka yi. Kau da idonta daga barin kallon Dije ta yi ta juya gurin Ammar. Ammar kau da fuskar shi daga barin kallon Fina ya yi, domin tsaf za ta hango tsabar tashin hankalin da idonsa ke ciki, tsaf za ta gano akwai ƙarya tattare da shi. Ke sauko ƙasa kar ki goga man datti a bisa kujera. Dije saukowa ta yi daga saman kujera ta zauna ƙasa. Fina zama ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya, ita dai Dije kanta yana sunkuye ƙasa. My Ammar, na'am my queen. Ba ni da ra'ayin 'yar aiki cikin gidana kwata-kwata, kai ma ka san hakan. Na sani queen, amma tun da maminka ta haɗo ka da ita ban san ko wace ƙullalliya ake neman haɗa min ba. To masu saurare, bari mu dakata.